Abin da yasa nace sarauniyar Ingila tana aljanna. Sun yi tattaki daga Bauchi don ganin sarkin waƙa. Ana ci gaba da martani ga ɗan siyasan nan kuma ɗan kasuwa Adamu Garba da ya fito roƙa wa sarauniyar Ingila rahama. Har ma ya ce ya yi mafarki ya ganta tana shaƙatawa a aljanna. Sai dai daga bisani Adamu Garba ya fito ya bayyana dalilinsa na wannan furici, inda ya ce:
Kai jama'a, kai jama'a, kuma dai mutane an cika shishigi wallahi. Ina ruwanka da tsarin Allah, ina ruwanka da al'amarin Allah, ina ruwanka da rahamar da Allah ya so ya ɗora wa bawansa, kowaye ne. Ni fa a nawa ganin wannan Queen Elizabeth ɗin ta fi ma musulmai dewa dewa daga cikin musulmai da suke parading kansu a matsayin wai su wanda su sun fi kowa tsarki. Bayan Allah Subhanahu wataala sai da ya gaya mana da kanmu mu daina aibanta kanmu, mu daina tsarkake kanmu, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ina ruwanka da shiga abin da Allah ya ce shi ya fi ka sanin wanda ya fi shi takawa? Kada ku tsarkake kanku. Amma an tsaya ana taure adawa saboda na yi mafarki na ce na ga Queen Elizabeth a cikin aljanna, ko kuma na ce ita yar aljanna ce. Ko kun san cewa Queen Elizabeth tana da alaƙa da jinin manzo sallallahu alaihi wasallam? Ko wasu ku sun manta da letter da Dahiru Bauchi ya taɓa tura mata, Sheikh Dahiru Bauchi Maulana ya tura mata, ya gaya mata akan cewa ta dawo addinan kakanta? Ku je ku dubi tarihi, akwai wani ƙungiya na musulmai wanda kowa ya sani direct descendant ne na Fatimid dynasty na Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, daga yar shi Fatima radiyallahu anha, wanda suka zauna suka yi forming a ƙasa da ake kira Egypt. A lokacin da British ta conquering wannan ƙasa, suka tattara wannan family, suka kai su, suka je suka ajiye su a British. Yanzu haka ana kiran su Aga Khan. Ku yi googling Aga Khan family. Wa'annan suna da direct relationship da Annabi. Daga nan Queen Elizabeth ta haɗa dangantaka da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma kun san cewa masallaci yanzu haka da yake Central London, wannan masallacin filin Queen Elizabeth ne ta bayar aka gina masallacin? Kuma wannan masallacin a matsayin da yake yanzu haka, idan kuka je, duk wanda ya san wannan wuri ya san cewa daga US Embassy, gidan shugaban ƙasan Amerika a cikin Ingila, sai masallaci. Masallaci da sarauniyar Ingila ta ba wa musulmai a gina masallaci a Central London. Kuma duk wanda ya salla a wannan wuri tana da lada, ko kaki ko kaso. A daina bakin ciki da rahamar Allah. In Allah ya ga dama ya sa ta cikin aljanna, zai sa ta. Ba abin da ya shafe ka, ba abin da ya shafe ki. Yardan Allah ne, rahamansa ne, kyautan shi ne. Ni kuma ina mata kyakkyawan zato, Allah ya sanya ta cikin gidan aljanna.
Sai da hakan ba kuma ya ja masa ba sai ƙarin shan martani, inda wannan ma'abocin dandalin Instagram ɗin mai shafin Garkuwan Arewa ya wani rubutu na martani a gare shi bayan ya kawo bayanan shi, inda ya rubuta: Adamu Garba, ni na rasa wace irin kalar wiwi kake sha, saboda ko bancin jahilci da akwai tasiri na shaye-shaye ko taɓin hankali. Ko wanda bai je Islamiyya ba, inda ya karɓi sunan Musulunci, to ya san Allah baya sa kafirai a aljanna. Duk wanda bai furta kalma ba kuma bai imani da Allah da manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to ba zai shiga aljanna ba. Ka je ka nemi tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda kawun Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib ya mutu bai karɓi kalma ba kuma bai yi imani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga nema masa gafara har sai da Allah ya sauke aya da ya hana a nema wanda ya mutu cikin kafirci rahama Allah. Idan kana magana ta gina masallaci, duk hidimar da ta yi wa addini ya kai hidimar da Abu Talib ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya kai soyayyar da Abu Talib ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta mutu kafira, don haka wuta za ta shiga. Ba mu muka faɗa ba, Allah ne ya ce. Idan ka ji haushi ka bi ta can. Kuma maganar kafira Elizabeth wai ta haɗa dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne, ka je ka ƙara bin salsala. Wannan da kuke cewa shine kakanta, asali ma ba Quraishi ba ne. Kawo ko ba dangantaka. Allah ya shirya ka, kuma ka je kai ta tuba saboda ka sauka daga turba ta addini. Kuma ni ina ganin kwaɗayin duniya ne yayi maka. Kuma ni ina ganin kwaɗayin duniya ne yayi maka yawa. A ƙarshe, Garkuwa ya ƙare da kawo wani bidiyon lakcan marigayi Sheikh Albani Zaria da yake tabbatar da mutum ba zai tabbata musulmi ba sai ya yarda duk wanda ya mutu babu kalmar shahada dan wuta ne.
Na cewa Kiristoci 'yan wuta ne dan wai ba mu je lahira mun gani ba, ƙarya kake, zindiki arni.
Tunda manzon Allah ya ce 'yan wuta ne, 'yan wuta ne. Saboda haka duk wanda ya mutu akan addinin Christianity dan wuta ne, ko shakka ba ma yi. Na haka Awolowo yana wuta, Nnamdi Azikiwe yana wuta, Ironsi mai kada yana wuta, duka Yakowa yana wuta. Shi tun daga nan duniya ma, ka je intanet, tun daga nan duniya za ga wutan ma tana cin shi. Yakowa yana wuta. Sai ka yadda da wannan tukuna fa za ka zama musulmi. In baka yadda da wannan ba ko, wallahi kai ba musulmi ba ne, kai kafiri ne. Saboda haka ku kiyaye. Ina masu hailing Mandela, wai yayi wa humanity kaza. Duk abin da kai wa humanity, no matter how humanitarian you are, wallahi idan baka faɗi la ilaha illallah ba, wuta zaka. Manzo Allah yana hira da matar shi Aisha. Wata ran sai ya ce Abu Ragal yana wuta. Sai Aisha ta ce, "Abu Ragal ya manzo Allah, an ce mana dattijan yana ta tara kuɗi, ya ta dafa abinci ne wa alhazai sadaka." Sai manzo Allah ya ce haka ne, amma bai taɓa cewa Allah na tuba ba har ya mutu. Duk abin da yake yi, shi kafiri ne. Saboda haka duk wani kafiri da ya mutu, sai ka yadda ɗan wuta ne. In ba haka ba, kai za ka shiga wuta. Saboda haka siyasa ba hauka ba ce, siyasa ba hauka ba ce. Saboda siyasa tana turiri a kanka, kai ta maganganu na kafirci, bayan shekara 4 an sauke ka, ka je ka talauce, ka tsiyace, kuma ba ka tare da Allah.
A nan kuma wasu matasa aka sake samu sun nuko gari, sun taho da niyyar tattaki tun daga jihar Bauchi don ganin Naziru Sarkin Waƙa, kamar da dokin ƙarfe ta kawo. An bayyana matasan da suna Adamu Magayaki da kuma Aliko Danda Alkas. Sai dai jama'a na ta tsokaci kan waɗannan matasa, inda mafi akasari ke kiransu da masu matacciyar zuciya, wasu na kiransu da 'yan wahala. Ko a kwanakin baya an samu wasu matasa da suka yi wannan tattaki tun daga Kaduna zuwa Kano don ganin Rarara, inda suka samu tarba ta musamman, suka kwashi girki. Da Rara ya dawo ya gana da su, ya musu godiya, ya sallame su, amma ba a ga ya ba su ko sisin kwabo ba. Bayan su ma wata matashiya mai suna Saratu Hashim ta ɗaura ɗamarar tattakin zuwa ganin Rarara daga Bauchi. Amma tun daga irin tarbar da aka yi wa 'yan Kaduna sai aka ji ta shiru, har yanzu babu wani ƙarin bayani akan tattakin nata, ko ta juya ko tana hanya, Allahu a'lamu, amma dai har yanzu bata ƙaraso ba. To daga Bauchi dai ga wasu matasa su ma sun ƙara nuko gari don yin tattakin, amma ba zuwa ga Rara ba, zuwa ga Sarkin Waƙa, wanda wasu ke ganin tallan turmi kawai suka ɗauko, wasu ko na zagin su da 'yan wahala, dalilan ke musu fatan alkhairi. Wannan ɗabi'a ta tattaki alamu na nuna ta daina farin jini a gurin fitattun da ake yi wa tattakin da ma masu bibiyar su. Domin a da lamarin kan zama wani abu na nuna jarumta da kuma bayyana soyayya ga wani mashahuri. Amma kuma a yanzu ana kallon lamarin ne a matsayin kwaɗayi da zarmewa. Amma a yanzu ana kallon lamarin ne a matsayin kwaɗayi da zarmewa da suka haɗu da rashin aikin yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi da saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu, ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, Daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.